Yaƙin farko a jihadin Kano. Malaman tarihin Kano sun ce lokacin da Sarkin Kano Alwali ya samu labarin yadda jagororin Fulani masu ƙoƙarin yin jihadi a Kano suka yaƙi Sarkin Bebeji, ɗaya daga cikin manyan dagatansa, suka kuma yi nasara a kansa har suka kashe shi. Wannan abin ya ɓata wa Sarkin Kano Alwali rai, ya kuma yi baƙin ciki. Don haka a wannan lokaci yana gidan sarki na Takai, inda yake zaune a garin Takai. Haka ya taso cikin gaggawa daga Takai ɗin zuwa cikin garin Kano. To Sarkin Kano Alwali ya saba idan zai wuce ta ƙauyuka, musamman garuruwan da suke da manyan malamai Fulani, yakan tsaya a yi masa addu'a. Don haka tun da ya je Takai, yankin da yake kudu maso gabashin Kano, don haka a hanyarsa yakan tsaya a garin Utai, inda wani jagoran Fulani mai suna Malam Bakatsine na ƙabilar Fulani Jobawa yake tare da jama'arsa. Don haka sarki yakan tsaya domin Malam Bakatsine ya yi masa addu'a. Shi kuma sarki sai ya ba da hadaya, sannan ya ɗoro tafiya zuwa cikin garin Kano. To ranar nan fa da yake dawowa cikin birni, sai Malam Bakatsine ya fito da almajiransa da niyyar yi wa sarki addu'a kamar yadda ya saba. Amma sai Sarki Alwali ya yi ishara da hannu ga Malam Bakatsine akan cewa baya son addu'a tasa a wannan rana. Wataƙila ya yi haka ne don ya nuna Malam Bakatsine fushin da yake yi a bisa ga abin da ya samu labari Fulani sun yi na yaƙi da Sarkin Bebeji, ɗaya daga cikin manyan dagatan Kano, har ma sun kashe shi. To sarki akan hanyarsa ta dawowa gida cikin birnin Kano ya kwana a wani ƙauye wai shi Jidau. Sai kashe gari da safe ne ya shiga cikin birnin Kano. Da sarki ya shiga garin, sai ya kiran manyan gari da malamai masu bashi shawara. Ya gaya musu duk abin da ya faru tsakanin Sarkin Bebeji da jama'ar Fulani masu yin yunƙurin yin jihadi a Kano. Ya kuma faɗa musu yadda su Fulani suka kashe Sarkin Bebeji. Don haka sarkin ya nemi shawara ta su a kan abin da ya kamata a yi da wannan fitina da ta taso. Bayan da mutanen gari suka ji abin da Sarkin Kano ya faɗa, wasu suka ce, "Sarkin ai ranka ya daɗe, waɗanda ka aika da su aka koro su ai 'yan ƙauye ne, ba su da kuzari. Don haka ka aika da mutanen cikin birni, aikin da za su yi ina ganin zai fi tafiya." Da masu shawara suka haɗu a kan sarki ya kamata ya aika da mutane daga cikin birni, wato mayaƙa, maimakon ya dogara da mayaƙansa na ƙauye. Sai shi kuma sarki ya tara mayaƙansa daga cikin birni da mutanen fuskar yamma ta cikin birni suka tara mayaƙansu. Sai Sarkin Kano ya naɗa Bardan Kano Bakore da ya shugabanci yaƙin. Da Bardan Kano ya isa gurin jama'ar Fulani da suka yi dandazo a yankin kwazazzaban 'Yar Kwando, wato yanki da yake tsakanin Kiru da yankin Bebeji. Don haka aka buga yaƙi, amma kuma bai yi nasara ba. Jama'ar Fulani da yake suna da yawa kuma sun himmatu wajen tabbatar da cewa sun yi tajdidi a Kano, suka yaƙi Bardan Kano Bakore, suka fatattake shi, suka kama dawakai daban-daban da yawa. Da sarki ya ji labarin yadda jama'ar Fulani suka fatattaki dakarunsa ƙarƙashin Bardan Kano Bakori, sai ya ga haka sai ya ƙare ya sake tara manyan gari, ya shawarce su abin da ya kamata a yi. Sai suka ce ya kamata a yi aika da wani yaƙi babba wanda ya fi wannan, domin ya kamata a murƙushe waɗannan jama'a ta Fulani masu son kwaikwayon Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo domin ya tajdidi a Kano. To shi kuma Sarkin Kano Alwali sai ya yi tasa shawarar, ya ce kafin a aika da wani babban yaƙin, ya kamata mu aika da wasu daga cikinmu su je a tambayi mutanen nan na Fulani manufarsu da makasudinsu da kuma abin da suke so, wanda shi ya sa su yin wannan ta'adda da ƙin yin biyayya da kuma yin tawaye ga Sarkin Kano. Da jama'ar birni suka ji shawarar sarki, sai suka yarda da ita. Don haka bayan taron majalisar sarki, sai Sarkin Kano Alwalin ya aika da malamansa wajen jama'ar Fulani da suka yi dandazo suke ƙoƙarin fara yin jihadi a ƙasar Kano.
Ya naɗa manyan malaman Kano guda huɗu don su je wajen jama'ar nan ta Fulani masu bin Shehu Usman Ɗan Fodiyo da tafarkinsa domin su yi muƙabala da su, su ji manufarsu, domin su zo su faɗa sarki labarin dalilin da ya sa su waɗannan Fulani, ko kuma mu ce jagororin Fulanin Kano, suka ɗau makami domin yin tajdidi a Kano. To ga sunayen malaman guda huɗu da Sarkin Kano Alwali ya aika zuwa wajen jama'ar Fulani wanda suka yi dandazo a kwazazzaban 'Yar Kwando. Waɗannan malamai su ne Malam Baringini Bafullace, jakadan Kardewa malamin sarki, Malam Jibu da kuma Malam Aziyan, wanda yake Balarabe ne wanda iyayensa suka zo daga Trablus. Wannan shawara da Sarkin Kano Alwali ya yi ta nuna kyakkyawar niyya tasa ga Fulani, domin bai ga abin da aka yi musu na ƙiyayya ba wanda zai sa su yi wa sarki tawaye. Shi yasa ya aiko domin a ji daga bakinsu mai yasa suka ɗau makami suke neman yaƙar sarki. Waɗannan malamai da Sarkin Kano Alwali ya aika suka isa kwazazzaban 'Yar Kwando wajen jagororin Fulani da jama'a ta su. Sai duk manyan ƙabilun jama'ar suka haɗu da su, suka karanta saƙon Sarki Alwali zuwa gare su. Alhali kuwa duk mayaƙan jama'ar Fulanin nan sun fito sun kewaye wakilan Sarki Alwali da kayan yaƙi a hannunsu. To tsoro fa ya kama waɗannan malamai don ganin yadda mutanen nan suke cike da niyya da shirin yaƙi. Da su waɗannan Fulani na Kano suka ji saƙon Sarkin Kano Alwali, sai suka amsa da nasu jawabin. To amma abin da muke buƙata, su suka ce abin da muke buƙata daga wajen Sarkin Kano shine ya tuba ya bi Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka tuba, ya ajiye shirka, ya bi tafarkin addinin Musulunci, ya kuma yi aiki da shari'ar Musulunci, kuma shi ma ya yi hijira zuwa gare mu kamar yadda muka yi, kuma ya bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, kada ya yi shirka tare da shi irin yadda sarakunan baya na Hausawa suka yi. Idan haka ta samu, kuma Allah ya ba mu sa'a a kan shauran mutanen ƙasa tasa waɗanda suka ƙi shari'ar Musulunci suke zalunci, muka ci su, to za mu koma masa da mulkinsa na Kano, mu kai shi cikin garin birnin Kano a matsayinsa na sarki na faɗin ƙasar Kano. Ko da yake wannan sharaɗi na jama'a ba abu ne mai sauƙi ba a wajen duk mai mulkin ƙasa tasa ya yarda wai ya bar mulki ya bi wasu mutane daga cikin talakawansa wai don sun fito da sunan jihadi. Amma duk da haka wakilan sarki ba su Musa ba, sai suka karɓi wannan jawabi na Fulani, suka yi sallama da jama'ar, suka komo Kano wajen Sarkin Kano Alwali. Amma suna komowa, an ce sun dawo Kano kenan, jakadan Kardewa ya tsinke ya fara zawayi don tsoro da firgita kan abin da ya gani na ƙarfin jama'ar Fulani masu shirin yin tajdidi a Kano. Wannan dalili ne ma ya yi sanadiyar mutuwarsa saboda fargaba. Don tsoron wakilan, sauran wakilan guda uku suka je gun sarki suka sanar da shi abin da jama'ar Fulani suka gaya musu. Suka ce amma ba su ba su amsa a rubuce ba, sai dai a baka. Lokacin da Sarkin Kano Alwali da 'yan majalisa tasa suka ƙara jin abubuwan da wakilan nan da sarki ya tura suka faɗa game da amsar da 'yan jagorancin jihadin Fulani a Kano suka ba wa sarkin, sai ɗaya daga cikin 'yan majalisar mai suna Malam Abdulkadir ya ce, to lallai jahilcinsu ya tabbata. Babban alƙali da shauran 'yan majalisa duk sai suka ɗora maimaita abin da Malam Abdulkadir ya faɗa na cewa wannan mutane masu yin jihadi jahilai ne, har ma suna cewa yo in banda jahilcin su na wofi da na banza, mu ai ba mu taɓa jin sunan wani annabi daga cikin annabawa ba wanda ake kira Fallati ko Ja'oji ko Daba ba. Saboda haka muna baiwa sarki shawara kada ya kula su kuma ya ƙara waiwaya ta su. Abin da kawai sarki zai yi yanzu shine ya tara mayaƙa duk na cikin ƙasar Kano, birni da ƙauye, 'yan farauta, masu kiwo, ƙabilun bare-bari da na Azbinawa. Kada sarki ya bar wata nahiya ta ƙasa tasa, duk su zo a tara yaƙi wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Suka ce ita fitina tun tana ƙarama ake kashe ta, kada a bar ta ta girma ta buwayi kowa. Da Sarkin Kano Alwali ya ji wannan shawara, sai ya waiwaya ya ce da sauran manyan hakimansa, to kun ji abin da malaman majalisa suka faɗa, Ko kuma menene ra'ayinku? Hakiman sarki duk suka ƙara nanata masu tambayar, su kuma suka ƙara nanata yardarsu da shawarar 'yan majalisa ta a yi yaƙi. Da sarki ya samu tabbacin shawarar, ya haɗa gagarumin yaƙi domin a kaiwa jama'ar Fulani masu tajdidi hari a Kano. Daga wajen 'yan majalisa da shauran hakimansa, sai ya sallami kowa ya shiga gidansa. Har a wancan lokacin jinkirin Alwali na aikawa da mayaƙa zuwa ga mabiyan Shehu ya nuna cewa sarkin baya son yaƙi da ƙabilar Fulani masu shirin yin jihadi. Don haka ya ci gaba da neman shawara daga wajen 'yan uwansa na cikin gida. To wannan bayan Malam Adamu na Ma'aji, ɗaya daga cikin masana tarihin Kano, ya ce lokacin da masu shirin yin jihadi a Kano suka kai wannan matsayi tsakaninsu da sarkin Kano Alwali, sai sarki ya sake neman shawara a kan lamarin kamar yadda ya yi a lokacin matsalar Dirki. Sarkin ya kirawo wani malami da yake zaune a ƙauyen Tamburawa ta yankin gundumar Dawakin Kudu mai suna Malam Guwaja, ya tambaye shi matsayin wannan lamari na Fulani, in akan gaskiya suke ya bi su, in ko akan ƙarya suke ya afka musu da yaƙi, kamar yadda 'yan majalisa ta sa suka tsaya akan yin hakan. Ya ce wannan malami ya ba Alwali shawara akan ya bi abin da Fulani suka nema a gare shi, domin kuwa akan gaskiya suke. Bayan an yi wannan ne kuma sarkin Kano Alwali ya kirawo ɗansa Ciroma ɗan Mama, ya gaya masa shawarar da Malam Guwaja ya bashi ta yabi Fulani. Shi kuma Ciroma ya hana mahaifinsa Sarki Alwali bin wannan shawara, ya zayyana masa abin da ya zayyana na ƙarya da munafunci, har Alwali ya yarda a kai yaƙi babba domin a kai wa jagororin Fulani da jama'a ta su hari a inda suka yi dandazo suke shirin shigowa domin tabbatar da jihadi a Kano. Amma dan munafuncin, bayan Ciroma ya fita daga wajen sarki ya tafi gidansa, sai ya kira wani amintaccensa cikin mutanensa, ya aika da shi wajen Fulani a Kwazazzabo, ya yi musu cappa ya bi su a asirce, da sharaɗin za su mallaka masa garuruwa guda 100 in sun ci Kano sun kafa mulkinsu. Wannan kinibibi da cin amana da Ciroma ɗan Mama ya yi wa ubansa Sarki Alwali ya bai wa Fulani ƙwarin gwiwa, domin kuwa wancan lokacin sun lura da cewa gidan sarkin Kano Alwali a rarrabe yake. Da farko dai ga manyan fadawansa waɗanda ya ɓatawa saboda hana su shanun Dirki da kuma fasa shi, don haka suke fatan musiba ta samu sarkin ya wulaƙanta kamar yadda shi ma ya wulaƙanta gunkinsu na bauta, wato Dirki. Na biyu kuma ga ɗansa Ciroma ya yi masa bita da ƙulli, ya yi masa yankan baya don munafunci da ɗokin neman duniya. Ko da ma can su fadawan sarki masu fushi da shi suna da ƙulli tsakaninsu da Ciroma ɗan Mama na cewa shi za su zaɓa sarkin Kano duk lokacin da sarkin Kano Alwali ya kau daga kan gadon mulkin Kano. Duk ƙulle-ƙullen nan da aka yi tsakanin Ciroma ɗan Mama da bokayen Dirki, Sarki Alwali bai sani ba. A nan ne fa ya zama yana tsaka mai wuyar fita, ga fitinar Fulani a gabansa, ga munafuncin 'yan uwansa a bayansa, ga shi shekaru sun hau kansa, don haka ya zama ragon layya a gurin zamani. Kirkin sarkin Kano Alwali da girmama malamai da yake yi da kyautata musu, musamman Fulani, bata kuɓutar da shi daga yaƙin tajdidi na Fulani ba. Saboda wannan ne wasu malaman na Kano, cikinsu har da wasu mabiya Shehu, suka tausaya wa sarkin Kano Alwali, suka ga bai kamata a yaƙe shi ba, domin ko baya cikin irin sarakunan Hausa masu bin tsafi da shirka, har dan ƙin yarda da shirka ne ma ya halaka wannan gunki na Dirki, ya ƙara tushen bauta tasa. Waɗannan irin mabiya na Shehu an ce har sun sanar da Shehu ra'ayinsu a kan abin da suka sani na cewar sarkin Kano Alwali musulmi ne sak, yana sallah da shauran bautar Allah ta wajibi gwargwadon iyawarsa, don haka su ba za su bari ba, domin kuwa yin hakan cin amana ne a gare su. A nan Shehu ya yarda da ra'ayin waɗannan mabiya nasa kuma ya karɓi hanzarinsu. Wannan shi yasa mabiyan Shehu irin su Malam Baringimi suka yi ƙaura daga Kano suka koma can wajen Shehu don ƙin goyon bayan yaƙin Alwali. A nan ne ma Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya yi wa Malam Baringimi alƙalin Galadi ta ƙasar Zamfara.
Shi kuwa sarkin Fulanin Ja'inawa Ja'e ya zauna da sarkin Kano Alwali har aka kashe su tare. Amma 'ya'yansa suna tare da shugaban mayaƙan Fulani Malam Ɗan Zabuwa, suna yaƙin tajdidi tare da shi. Ba fa waɗannan malamai mabiya Shehu ne kaɗai suka ƙi shiga ƙungiyar yaƙi da sarkin Kano Alwali ba. Har manyan malaman cikin birnin Kano irin na gidan Shehu Abdulrahman Magili unguwar Sharifai, da na gidan Zagiliti unguwar Madabo, da na gidan ɗan Gwauron Duma Kursiyu unguwar Bakin Zuwo, da na gidan Malam na Kabara a unguwar Kabara, da sauran malaman Kano, ba wanda ya shiga cikin wannan ƙungiya sai dai Malam Usman na Hausa. Shi kaɗai ne Bakano na asali da ya yi cappa ga Shehu, ya ziyarce shi kuma ya shiga ƙungiyar tajdidi ta Kano, kamar yadda muka yi bayani a shirye-shiryenmu na baya. To wannan shine bayanin da za mu yi a wannan sati dangane da dambaruwar tsakanin Fulani masu yin shirin tajdidi a Kano na yin jihadi da kuma sarkin Kano Alwali, da yadda shi sarkin Kano Muhammadu Alwalin ya tsinci kansa a tsakan mai wuya. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin ku ji yadda aka fara afkawa da yaƙi da kuma rigingimun da suka biyo baya. Mun gode.